Assalamu alaikum. 'Yan Nijar, mutanen gaskiya, masu son a yi gaskiya, waɗanda ke son su ga gaskiya da adalci. To ga duk wanda ya kasance da wannan hali, mutumin gaskiya, mai son a yi gaskiya da adalci, to lokaci ya zo wanda ya kamata ka tashi, ka ba da goyon bayanka, ka kuma nuna goyon bayanka a zahiri zuwa ga ministanmu na shari'a, zuwa ga ministanmu na cikin gida, zuwa ga gwamnatin ƙasarmu baki ɗaya, gwamnatin CNSP, gwamnatin Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Lokaci ya zo wanda ya kamata mu nuna musu goyon bayanmu fiye da wanda muka bada a lokacin baya. Mukan ta kokawa da cewa a Nijar babu shari'a, an kasa a tsaida shari'a, wanda mu mun sha faɗa cewa lokaci zai zo wanda za a yi sauye-sauye na abun da shahi fannin shari'a, kuma za a yi shari'a wadda za ta kasance ta gaskiya tsakanin mai kuɗi da wanda baya da kuɗi, tsakanin ma'aikacin gwamnati da wanda ba ma'aikacin gwamnati ba, tsakanin alƙali da wanda shi ba alƙali ba ne. Mun faɗa cewa wannan lokacin za ya zo, to kuma alhamdulillah Allah ya kai mu lokacin, gashi ya zo. Kuna ga waɗannan da ni kafe hotonsu, idan ba ku sani ba, to ya kamata ku sani. Waɗanga su ne waɗanda aka ruguje ƙungiyarsu wadda ke ba su kariya, wanda suka ce ba su yarda ba da rugujewar da aka yi ma wannan ƙungiyar tasu, ala dole sai an dawo da wannan ƙungiyar tasu wadda ke ba su kariya. Abin tambaya a nan, alƙali, idan kai mai gaskiya ne, idan a bisa gaskiya kake aiki, meye buƙatar ka ga wata ƙungiya wai wadda za ta baka kariya? Gaskiyarka da adalcinka su ne wanda za su baka kariya, ba wata ƙungiya ba. To su ne waɗannan wanda aka ruguza ƙungiyar da ke ba su kariya, suka ce ba su yarda ba, ala dole sai an dawo da ita. Idan ba haka ba, to za su shiga yajin aiki daga ran 14 zuwa ran 15 ga wata da ma hitowa zanga-zanga. To a nan yake da kyau gare mu 'yan ƙasa da mu fito a saman TikTok, YouTube, Facebook, a duk wata kafa, mu fito mu nuna goyon bayanmu ga gwamnatinmu bisa ga wannan matakin da suka ɗauka, kuma mu kai roƙonmu ga wannan gwamnatin tamu, ga duk wani alƙali wanda ya shiga yajin aiki, a duk wanda ya tafi yajin aiki, to wannan yajin aikin da ya tafi ya zamo ƙarshen aikinsa a cikin ƙasar Nijar. Sabida ba ƙasa yake wa aiki ba, wasu ƙungiyoyi shi ke ma aiki na can ƙasashen waje. Waɗanga dama su ne 'yan leƙen asirin ƙasashen waje, su ne masu ɗaukar sirrin ƙasa suna ba wa maƙiyan ƙasa. Su ne masu ɗaukar sirrin ƙasa suna ba wa 'yan ta'adda. Duka haɗe da su ake wannan zaluncin da ake wa ƙasar Nijar na ta'addanci. Haɗe da bakinsu ake ma Nijar wannan. To lokaci ya zo al'ummar Nijar, talakawan Nijar da ma kafata al'ummar Nijar da ya kamata mu fito mu nuna goyon bayanmu ga shugabanninmu akan matakin da suka ɗauka na ruguje ƙungiyar da ke ba wa waɗanga azzaluman kariya. Waɗanga azzaluman su ne waɗanda muka yi shekara da shekaru muna kokawa cewa babu shari'a, an kasa a tsaida shari'a, hasatan zuwa ga gwamnatin. Al'umma suke ta kokawa cewa an kasa a tsaida shari'a a cikin ƙasar Nijar. To ga waɗanda suka hana shari'a ta tsayu a cikin ƙasar Nijar nan. An ruguza su, an ruguza ƙungiyarsu, suna son ala dole sai an dawo da su, su dawo da wancan zaluncin da suka yi shekara da shekaru suna danna ma al'ummar Nijar. Da haka talakawa, lokaci ya zo wanda ya kamata mu tashi tsaye, mu ƙara nuna goyon bayanmu zuwa ga wannan shugabannin da suka ɗau wannan matakin na ruguza waccan ƙungiyar ta kare azzaluman da suka yi shekara da shekaru suna zalunta Nijar, suna zalunta al'ummar ƙasar Nijar. Waɗanga su ne masu ɗaure mai gaskiya su saki mara gaskiya, su ne masu ɗaure wanda ɓarawo ya ɗauke ma kaya su saki ɓarawo. Yau ba a daɗe ba, ba a yi sati 3 ba ko 4 ko wata guda da a cikin wata jiha daga cikin jihohinmu aka ce waɗansu ne ɓarawo ya zo ɗauke salula, wannan mutanen suka sha ƙarfin ɓarawon har suka kwamce masa kai. Amma aka zaka wajen shari'a, waɗanda ɓarawon ya ɗauke ma kaya suka samu sa'a suka ɗan dudduke sa don ya shiga taitayinsa, suka ɗaure wanda aka ɗauke ma kayan, ɓarawon aka sallame sa. A cikin jihohinmu na Nijar, kafatan jihohi ana kokawa da shari'ar da waɗanga azzaluman suke yi. Ɓarawo zai zo ya maka sata, a ɗauke kayanka, a kama sa, Kai da aka ɗauke ma kayan, kai za a kulle, wancan ɓarawon a sake sa. To duka waɗanga azzaluman su ne waɗanda ke ire-iren wancan shari'o'in. Kenan kaga lokaci ya zo wanda aka ruguza masu ba su kariya, aka ruguza su. Lokaci ya zo wanda ya kamata mu nuna goyon bayanmu don a ƙara tabbatar da ruguza duk wani azzalumi a cikin ƙasar Nijar. Lokaci ne ya zo na a tsaye da shari'a cikin ƙasar Nijar, na a yi adalci a kan shari'a a cikin ƙasar Nijar. Don haka lokaci ya zo wanda ya kamata a samu sauyi a cikin fannin shari'a, sauyi wanda yake tataccen sauyi. Saboda sabuwar Nijar muke, yana da kyau dukkan komai a sabunta shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina nema da Allah ya aka ga bidiyo a zan partage, a zan like mu. Yau ma sako ne zuwa ga talakawa yan uwana na ƙauye. Dukkan inda kuke, da Allah ina son ku min partage bidiyo na ya je gare su. Na farko dai akwai wani audio da yayi circulate kuna na saurare shi. To mai audio ba na ci yayi laihi bane, amma akwai inda yayi error ne so in yi corrige kin wannan error nashi. Amma ku saurari audio d'abord.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar Giza da dama, muna lafiya take a wajen to. Lalle dai kamar yanzu ina ganin yaƙi ya tabbata yaƙi. Lalle yaƙi na za a yi. Dai yanzu da ya mai na an ka turo a ga soji. Da wajen mota 10 10 sun ka biyu yanzu sun yi garin Daure kuma su kusa can sun ce za su ba da kuɗi. Lalle iko soji na wa'anga duka dan duka motocin su irin wa'anga na masu ƙahonin bisashe. Ƙahonin bisashe na asar kai da su. Lalle an tahi yanzu dai. Sai dai in mun kun ji kuma rahoto da insha Allah. Lalle kam ta kai yaƙi dan yau ina ganin dai duk da an kai sai an tunkari hurin nan nasu inda suke yan ta'addan nan can Marawa. Lalle.
To ‘yan uwa, nan wurin nake so in yi wani bayani akan wannan bidiyo audio. Mai shi ba yayi audio bane saboda wata mugunta ba, ko kuma ba wani lalan audio bane yayi, ina nema ya yahi min saboda na yi juyan audio shi bai ba bisa ga umarnin shi ba. Amma abin da sa tun da audio yayi yawo haka, abin da yasa nake so in yi magana a wurin, kaga na farko ka ce yau abin da muke magana akan shi kenan ko da yaushe. Yanzu wannan audio naka yana iya zama mafarin cewa 'yan ta'adda su samu labarin sojojin na ta yi, saboda cikin group ne kai, kuma group na wajen ku ne, kuma wajen ku ne aka ta'addancin. Sannan baka iya sanin cewa daga cikin gurubkin naku akwai masu ba 'yan ta'adda labari, SK ka iya sani na farko kenan. Sannan kuma ka gayi garin da sojojin za su na Samarwa, kace ko ina ban ji abin da kyau ba. To kaga irin wa'annan labarun su ne masu haɗari. Shi ne muke kira gare ku ko da yaushe, akwai abin da ake son a sa sirri cikin shi. Ya kamata da ka ji wannan abin ku yi shu da bakunan ku, sai su je su ga junansu. Saboda yau idan har sojan mu ya je ya gansu ba bisa ga suna da labarin zako soja ba, yadda za a yi huce nasara ga sojan mu. Sojan Nijar idan har suka yi karo da karo ba bisa ga wai suna da labarin suna ta yi ba, ba ta hanyar da za su yi huce nasara ga sojan Nijar a halin da ake na yau. Saboda suna da kayan aiki isassu. To sai dai problem ki shine wannan labarun da kuke bayarwa ga sai su samu labari kayan zakko soje. Kaga duk wanda ya samu labarin zaka zakko a faɗa wure shi, zai yi maka shirin da baka da labari. To saboda haka muka kira ga irin wa'annan a kiyaye da irin wa'annan abubuwan. Magana ta biyu, sannan kuma ina kira gwamnonin jihohinmu da ade su da kuma kwamsiyar kwamsiyar waɗanda ƴan jiha na karkara ga cewa sai su je su gaya musu da cewa lalle akwai, ko kuma wurin sojoji su je su gaya musu da cewa ƴan ta'adda sun zo sun ce a basu kuɗi, sun zo amsa gangali sun ce a basu kuɗi, sai su ce sojoji sun ce wai su je su basu, su je su basu, su tarbata su basu. To ni jama'a ku ya ni abin da zan gayi wannan wuri shine wannan lafazin shine ni a rayuwa ta abban su a ce ya hito ga bakin shugaba ba ya faɗa ma talakan shi ba. Ya kamata duk ta hanyar da duk wata irin magana da za ka wa talakanka wanda za ka fahimta shi ka yi mashi, amma ba da wannan lafazin na cewa ka je ka ba su kuɗi ba. Wannan lafazin gaskiya ni dai muwa personal man ni shine bai kwanta mini ba. Ya kamata a ce talaka bai da wani me suke cewa, bai da wata jigiya, to ba san me, bai da wani abin da yake guri da shi bancin shugaban shi. Yau idan aka kai soja biyu aga wuri, shi talaka suna yake gani ya kai ka soja 1000 ne a gaba gare shi. Kuma lallai mu alhamdulillah sojojinmu na Nijar mun sani mazaje ne waɗanda suke kowa da kowa wannan yana da wannan labarin. To abin da muke so har yanzu ga shugabanni na jihohi, yalla muna tsammanin ko sama shugabanni na sama ba su da wannan labarin ne, ko kuma suna da, in dai Allah ya sa suna da wannan labarin, to ya kamata a ƙara samu a sa wani gyara wanda su ma talakawa idan suka kawo ƙara su wajen shugabanni a shahe musu hawayensu.
Wannan shine kiran da muke yi ko da yaushe. Ba wannan audio mun yi shi ba ne dan mu ci mutuncin masu shi ko kuma dan mutuncin shugabannin mu ba, wallahi ba haka ba ne. Muna yi ne saboda tana ɗauruwa sama ba su da labarin abin da ake yi. Akwai wajejeni da yawa da irin wannan matsalolin ke faruwa, muna ganin kaman ga namu gani sai mu ce yalla ko sama ba su da labari. To saboda haka muka isar da wannan sako na talakawa, saboda in Allah ya sa shugabanni maiya sun jiya, su ma sai su san gargaɗin da za su yi mana waɗanda suka sa wuraren daban-daban. Saboda akwai wasu maganganu idan an kai ma talaka su, to shi kaciya na yake yi gaba ɗaya, sai ya rasa abin da zai gai. Saboda haka muke aika wannan sako ga shugabanni, kuma muna so don Allah don Annabi shugabanni su ma a ƙara dibawa. Mun san ana cikin aiki, mun sani suna yi bakin ƙarfin, suna yi bakin ƙoƙarin su, amma har yanzu a ƙara dibawa, talakawa suna kuka da wannan abin. Assalamu alaikum.
Daga nan kuma sai dossier na Choguel Kokalla Maïga, ancien premier ministre malien da aka arrestation din shi da ake cece kuce bisa kai. Lalle garde à vue an ba shi garde à vue. Garde à vue shine tsawon ta ba za su wuce 48 ba, ma'ana awa 20 48. Kuma za a yi bincike bisa kai ga abin da ake tugumar shi. Bayan an gama bincike bisa kai ga abin da ake tugumar shi, paske abubuwan da ake tugumar shi ba su wuce guda zuwa uku ba. Akwai détournement na fonds public zuwa lokacin wani inauguration na wata, ban san ko wata ma'aikata ta ko menene. Sannan kuma na biyu ana tugumar shi da haɗaka da wasu mutane na gehe waɗanda ke tsohin 'yan siyasa waɗanda ke ƙulla ma ƙasar Mali sharri. Kuma ana tugumar shi da haɗa da samun matsala wajen économie, ake ce mata yalla économie financière da bon ta Mali, ina ga akwai dai matsala wannan wurin. Don bayan an gama waɗannan bincike za a yi traduit shi zuwa ga juge na Cour suprême na ƙasa insha Allahu. Daga can shine zai traiter dossier. In an samo gaskiya cikin abu, ko a ruhe dossier ko ga a ruhe dossier, magana tana hannun hukuma, tana hannun shari'a kenan. Haka ake ce ma sabo da kaza bai hana a yanka ta. Wannan shi ake ce ma milki. Idan kana son ka ji daɗin mulkinka, dan ka saba da mutum, idan ya yi abu kar ka ce ba za ka hukunta shi ba. Shi ake ce ma shari'a. Duk wata ƙasa idan ta bin wannan hanya, bin shari'a, bin diddigi biskai ga shari'a, wallahi ba za a sami matsala ba. To Allah ya kawo daidaito, kuma Allah ya sa duk wanda an da rashin gaskiya a bashi rashin gaskiya shi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.